Jama'a barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Idan kai ne farkon zuwa, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe da liking da share domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora a wannan tasha. A jamhuriyar Nijar, sarakuna da dama na ci gaba da karrama zaɓaɓɓen shugaban ƙasar kuma shugaban mulkin sojin ƙasar Abdurrahman Tchiani, inda suke ci gaba da basa lambar yabo ta zaman lafiya da wasu al'amura da ke kawo ci gaba a cikin jamhuriyar Nijar. Sarkin Damagaram ya ba wa Abdurrahman Tchiani lambar girmamawa tare da basa doki, wanda ya bayyana cewa ya basa dokin ne don irin nuna ƙwazo da ci gaban da ya kawo wa jamhuriyar Nijar, wanda ya bayyana cewa ba za su gaza wajen ci gaba da tallafawa gwamnatin mulkin sojin ƙasar ba don kawo ci gaba da ayyuka masu inganci da nagarta. Wannan dai yana zuwa ne bayan da Nijar ta siyi muggan makamai domin yaƙar 'yan ta'adda a yankin Sahel. Tuni dai wani lokaci ƙalilan ya kauce, wanda wasu daga cikin 'yan ƙasar suka bayyana cewa ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani, jamhuriyar Nijar ta samu nasarori da dama, wanda suka bayyana cewa ba a samu nasarorin da aka samu kamar irin na mulkin Abdurrahman Tchiani, wanda ya shafe tsawon shekaru 2 yana gudanar da mulki a ƙasa. Idan ba a manta ba dai, a shekarar 2023 ne sojoji suka kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum biyo bayan wasu dalilai da suka kafa hujja da su, inda suka bayyana cewa ƙarƙashin gwamnatin Mohamed Bazoum jamhuriyar Nijar ta faɗa cikin wasu matsaltsalu wanda suka ga shi ne mafi a'ala da su kifar da gwamnatin ƙasar. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda wane lokaci domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora a wannan tasha tamu.